Bismillahi Rahmanir Rahim. Muƙaddari kashi na 7. Hankali, faɗin Daɗi. Shi kuwa ture ta ya game da danƙara mata harara, ‘'yar ƙauye kawai. Daɗi, babu ta yadda za a yi ta iya tafiya da wannan abin. Ya faɗi yana ƙoƙarin zuwa ya zauna akan kujera. Daɗi na dariya da Kurfi ke hararsa ta baya. Ya amsa, bar mai damun da 'yar ƙauye mana. Wa ya faɗa maka ba za ta iya ba? Yarinyar da tunda take shekara 7 take son saka takalmi manya masu tsini. Kai ma ai ka sha siya mata. Je inda Daɗi ya koma ne sa shi yin gum saboda gudun raini daga gare ta. Da gaskiya sha siyo mata ya zauna a gaban mami yana gwada mata, ita kuwa ta mamanta. Jan haka ya sa ta hau dariya ciki ciki, ya kuwa watsa mata harara ta basar ita ma tana tamke fuska. Murmushi kawai Daɗi ke yi sa'ilin da yake lura da duk abin da suke. Ga wannan, a ba yara barka da sallah. Ya miƙa mata envelope, ta sa hannu biyu ta karɓa, kyauta koya take daɗi gare ta. Ta tattara ta maida su kwali ta zura a leda. Godiya ta ƙara yi wa Daɗi da addu'ar ƙarin buɗi sannan ta miƙe ta fice. Ba ta bi ta sashen Hajiya ba, ta fice ta ƙofar fita daga sassan Daɗi. 20,000 ta gani a envelope na 'yan ɗari ɗari sababbi, ta kuwa ƙara a kan nata. Sa'abba sun yaba ƙwarai da kyautar Daɗi. Duk kuwa da cewar duk shekara yana yi wa kowannensu 'yan matan gidan haka, amma yaba kyauta aka ce tukuici, don haka suka yi mishi kyakkyawar addu'a. Washe gari tun da suka tashi da asuba ba su koma bacci ba. Gyaran ko ina suka shiga yi kafin ƙarfe 7 sun kammala har sun sanya turaren wuta. Kurfi a dokance ta faɗa wanka, bayan ta fito ta shirya tsaf cikin farar shadda da aka yi wa aiki da baƙin zare. Ta shafa hoda da kwalli sai man leɓe. Ko ina ta feshe da turare, sannan ta ɗauki hijab ɗinta shi ma fari sol ta sa. Nan da nan ta fito a fulanin ta sak. Ta ɗauki sarfi har kala uku, sannan ta kashe waya ta adana. Mami ta ƙwanƙwasa, ta ba ta umarnin fitowa da sauri. Ita ma a gaggauce ta fita. Mami ko abaya ta sa mai kyau, an yi wa abaya aiki da golden ɗin zare. Ta yi kyau sosai, cikinta ya fito ɗas. Kurfi ta ƙarasa ta rungumi mami. Mami na kin yi kyau sosai. Ta ɗago ta tana ƙare mata kallo. Ita ɗin ma da murmushi a fuskar ta amsa, ke ma kin yi kyau ‘yar mami da abbanta. Waya, mu je yanzu mu dai ake jira. Sai a sananta tana da daddumarta. Ta koma a guje ta ɗauko bayan ta ƙara fesa mata turare. Sa'an nan ta bi sahun mami bayan ta rufe falon da mukulli. A farfajiyar gidan ta iske su mami. Masallacin kusa da su ne. Hakan ya sa suka ranka ya gaba ɗaya da 'yan gidan don samun lada da kuma koyi da sunna. Tana kusa da maminta da su Munira, dan bata kotun kari inda su Hafsa suke ba gudun kallon banza. Su ma suna tare da su Mama Zahida da Hajiya da su Aliyu. Sai a dawowarsu daga idin ne ta hangi yaya Khalid. Ƙasa ƙasa ta ce, mami na, anya ɗan can naki ba bleaching yake ba? Mami cikin rashin fahimta ta amsa da wa. Kurfi ta ɓoye dariyarta ta yi mata nuni da Khalid, wanda ya sha farar shadda, fuskarsa ta ƙara haskawa da sheƙi, don kuwa ya rage su masa, ya kuma sha gyaran fuska. Guntun tsaki mami ta ja, Munira da ke gefensa ta hau dariya don ta ji, sai na faɗa masa. Ai sai hankalinta ya tashi ta hau ba ta haƙuri. Mami dai murmushi kawai take tana girgiza kai. Kar ki barar da ladanki wajen cin naman ɗan uwanki musamman a lokacin nan. Ta amsa da to gami da yin istighfari. A can gefe Hajiya ta ja tsaki. Waɗannan mutanen da alama gulmar mu suke. Mama Zahida ta kalle ta kafin ta kai kallonta ga inda suke kallo. Ta haɓe baki Mama Zahida ta yi. Ke kuwa ai ba ma sai kin faɗa ba. Abin da halinsu ne sun saba? Ita ai yanzu uwar ki lura, wani shegen girman kai take ji da shi. Yaushe rabanta ta zo sashen mu ta gaishe mu kamar yadda ta saba. Hajiya ta yi kwafa. Bari da ‘yar banza. Ni wallahi ban ƙi mata mutu a wajen haihuwan nan ba. Ke na tsane ta yadda ba kya tsammani. Dariya Mama Zahida ta yi. Ni kuwa bana fatan ta mutu. Na fi ƙauna baƙin ciki ya kashe ta wallahi. So nake ita ma a yi mata kishiya, ta ji yadda ake ji. Idan ta mutu to me aka yi? Shiru ya ɗan biyo bayan nazarin da Hajiya ke yi. Can kuma ta yi ƙasa-ƙasa da murya. Kuma fa da gaskiyarki, kishiya ita ce daidai da wannan matar. Ya kike ganin za a yi? Ga Balarabe an riga an gama da shi, ba na jin zai ko ƙara aure. Mama Zahida ta ɗan yi shiru, can kuma ta saki dariya. Haba Hajiya, wannan fa mai sauƙi ne. Ki saki aljihu kawai, ni na san yadda za a yi. Na kuma san wacce za mu haɗa da shi. Hajiya ta yi murmushi. Shikenan, bari dai a kammala shagulgular sallah mu gani. Suka yi dariya hankalinsu kwance. Aliyu da ke bayan su kusan ya fi su murna da abin da suke kullawa. Ko ba komai, wannan ma na daga hanyar da zai gasa Kurfi aya a hannu. Dan har yanzu bai manta marin da ya sha a sanadinta ba. Ya kuma rantse sai ya ɗauki fansa. Biyu ga sallah suka ci kwalliya sosai suka fita ziyarar 'yan uwan mami. A gidan su Taslim sai da Kurfi ta kwana biyu. Da yammaci suka yi kwalliya fiye da wacce suke a baya.
Kurfi ta haɗe cikin pink ɗin lace mai adon green mai kuma duwatsu. Ta yi kyau sosai, ta fente fuskarta da kwalliya ta fito kamar wata amarya. To haka na a ɓangaren Taslim. Ita ma adon kece raini ta da lace ɗinta ruwan madara da ratsin dark brown. Ita ma ta fito ɗaza ita. Suka dubi kwalliyar juna suna murmushi. Ko ba a faɗa ba, sun san dai sun yi kyau tsaf. Daga haka suka yi zaman jiran isowar Mujahid, saurayin Taslim da zai fita da su. Taslim ta ƙara ciro waya ta danna masa kira. Bayan sun kammala wayar, ta dubi Kurfi suka yi dariya. Allah ya shirye mu. Amin ke dai, ya ce ya kusa. Gyaɗa kai Kurfi tai tana mai ci gaba da ɗaukar hotuna a wayarta. Ni kuwa kin san me ke ban mamaki da 'yan gidanku? Ba tare da ta mai da hankalinta sosai ba ta amsa, sai kin faɗa. Wallahi ba wanda zai ce kakanku ya taɓa riƙe wani mukami na shugabancin ƙasa a baya. Kin ga dai na san komai ya ja baya sosai. Ba wai kamar yadda mami ke labarta abin da kakanku ya mallaka a baya ba. Amma wallahi rayuwar ku so simple na gani. Ba ku wani ɗauke ta da zafi ba. Ke ni ba ma wannan ba. Wallahi kun sami kyakkyawar tarbiyya ta yadda ba a sangarta ku da kuɗi ba, ba a ɓata ku ba. Da wasu ne fa a daidaitan ma ba za su hau ba. Kurfi da tuni ta mai da hankalinta kanta ta yi dariya. Ba ke ce farkon faɗar haka ba, kuma ma kina mantawa. Shugabannin baya ba su fiye sata da na yanzu suke a gwamnati ba. Banda haka ma, Hajja ta taɓa faɗa min. Sai da suka sha gwagwarmayar rayuwa bayan saukar kakanmu daga karagar mulki. Shi mutum ne mai kyauta da bai yarda da makwabtansa da bayan Allah su kwana da yunwa ba, alhalin shi yana ƙoshi. Daidai gwargwado yana taimako ga wanda ya zo da wanda ma bai zo ba amma yake da buƙata. Kamar yadda ya gina masallatai a ƙauyuka da dama, haka nan ya gina rijiyoyi da makarantun Islamiyya. Haka nan yana kiyayewa da tsoron cin haram a cikin halal. Wannan ya ƙara sanyawa san baya son cin kuɗin gwamnati. Kin ga da a wannan ƙarnin ne ba abin da za a duba. Ba wanda ya damu da haka. To kin ga kuwa dole komai ya ja baya. Sannan kuɗaɗen da ake biyan sa bayan saukar sannan ma sai ya zama ba wani albarka suke mishi ba sosai. Alhamdulillah, tunda dai an ce ya mutu ba bashin kwandala a kansa. Haka na asusunsa na banki bai bar abin da ya haura miliyan ba, ko da dai kuɗin da da na yanzu akwai bambanci. Ke da zaki ji faɗi tashin da suka sha kafin Allah ya ƙara ɗaukaka su, zaki ƙara fahimtar rayuwa ba komai bace. Yau kana da shi sai ka ga na ƙasanka ya zo ya fi ka. Sai dai idan an ce dan suna, to akwai kam. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kika ce, har da tarbiyya. Tun da gashi nan, waya sai an mula ake ba mu. Dariya suka yi don wannan dai da yaya Khalid take. Taslim ta ƙara girmama zuri'a Khalid Kurfi. Banda ma kina koya min satar hanya ai da ba haka ba. Tuni yaya Khalid zai dinga min kallon ustaziya. Taslim ta kai mata duka a baya tana dariya. Dama kina da ra'ayi. Murmushi kawai Kurfi tai. Ba jimawa ya Taslim ta yi ƙara. Mujahid ne. Sanar mata yana can bakin layi, kamar yadda ta buƙata kada ya ƙarasa gida. Ta amsa da to, sannan suka ƙara gyara suka fice. Anti Rumaisa ta fita zuwa gidansu taron dangi. Mamun Kurfi ma tana can. Su ma an ce su je, amma sun ce za su ɗan leƙa wani guri ne sannan. Honda CRV ce, baƙa wuluk mai tinted glass. Banda shi ma Mujahid ɗin da ya sauke gilas, da ba gane shi za su yi ba. Gaban Kurfi ya faɗi, ta dubi Taslim. Kai, ni kan wallahi bana son shiga mota irin haka na bakon fuska. Taslim ta sauke ajiyar zuciya. Kike tsoro ko nake yi? Amma kar ki damu, na san Mujahid farin sani, bai da wannan ɗabi'un na banzan samari. Kuma ke banda ma abinki, hakan bai fi ba? Kika san da wa za mu iya haɗuwa a hanya? Jan haka kuma sai ta jinjina kai, kuma fa haka ne. Daga nan suka ƙarasa. Taslim na gaban mota, ita kuwa Kurfi tana baya ta kame. Bayan sun gaisa ta shiga danne danne a wayarta. Sama sama take jin hirarsu. Har suka isa shahararren park ɗin da ya suna ƙwarai a faɗin garin bata sa musu baki ba. Wuri ne na 'yan gayu manya da matasa har ma da yara, kasancewar akwai ɓangare na kayan wasanni da kuma na kayan ƙwalam, haka nan wajen kwamun wanka, ɗakin taro da sauransu. Suka jera su uku, tafiya suke kamar ba sa so, har suka isa ga wani lambu mai shegen kyau wanda aka ƙawata da furanni kala-kala. Akwai furannin shapes na love da kuma sunan park ɗin a grass carpet. Wajen sanyi babu hayaniya sam, kasancewar sallah ce ma yasa aka ɗan samu cikowa kaɗan, 'yan mata da samarinsu a kujeru mabambanta. Wani ɓangare kuwa magidanta ne da iyalansu sun haɗa picnic. Sai abin ya haɗu da sanyin gari da ɗan hadari-hadari, ya ba da yanayi mai kyau da daɗi da ke taimakawa wajen wanke zukatan kowane ɗan adam da ke wurin, ciki kuwa har da Kurfi, wacce ke jin kamar yau ne sallarta saboda wani irin nishaɗi da take ji a ranta. Ko zama ba ta yi ba ta dube su fuska a sake. Ina zuwa, daga haka ta gyara zaman gilashinta, ta fice cikin tafiyarta mai salon burgewa. Haka har ta fita gaba ɗaya ta nufi ɓangaren saye da sayarwa. Ya haɗe cikin shadda blue black, ɗinkin riga iyaka gwiwa, sai kuwa baƙar hula a kansa.
Baƙin gilashin idanunsa sun taimaka wajen ƙara haska shi, inda yake tsaye a tsakiyar park ɗin yana neman wayar Dawud. So yake ji ta ɓangaren da suke gudanar da taron su na tsofaffin ɗaliban makaranta, wato reunion, sai dai layin baya tafiya. Hakan yasa ya ci gaba da kutsa ciki, rai a haɗe, ganin irin yadda ake bin shi da kallo. Abin da ya tsana kenan a rayuwarsa. Wannan ma na daga cikin dalilan da yasa yake yi wa matan yanzu kallon ba su isa ba. A can kuwa Kurfi ice cream ta siyo musu, sannan ta fito riƙe da leda don komawa gurin su Taslim. Kanta na ƙasa tana gyara zaman jakarta. Shi ko ya taho da zummar shiga, domin an ce ta cikin gurin ne ake hawa lift a ɓulle inda zai sada mutum da hall ɗin. Kasancewar kallo baya daga cikin sabgarsa, hakan yasa bai lura da ita ba. Ya nufo dab da ita ne wayarsa ta yi ƙara, a garin ya kai duba ga wayar bangaje ta. Ita ma bata kula da tawowarsa ba sai da hakan ta faru, leda ice cream ɗin ta ta faɗi. Wani guntun tsaki ta ji a daidai lokacin da yake furta "Ya salam, amso." Dagowar da ya sauran zancen nasa ya makale a fatar bakinsa. Tuni ta cire gilashin fuskarta tana dubansa, sai kuma ta yi saurin durƙusa ta kwashe ta mayar leda. To shi ɗin ma bai nemi ya tanka mata a gurin ba, da haka ya kewaye ta wuce ransa a ɓace. Ta ɗan bi shi da kallo kafin ta dubi mutanen wurin. Duk ido na kansu. Sai ita ɗin ma ta maze ta hanyar ci gaba da tafiyarta, sai dai wannan karan da ɗan sauri-sauri har ta isa ga su Taslim. Ganin ta taho a rikice sa Taslim neman 'yan mintuna a wajen Mujahid sannan ta nufo ta. "Yaya Khalid, wallahi yau zan ci gidanmu, ki rufa min asiri ki zo mu bar wajen nan." Jan haka ita ma 'yan hanjinta suka motsa, ba don Mujahid ya so ba, haka ya haƙura ya tafi ya maida su gida. Ko da suka koma gida hankalinta bai kwanta ba, musamman da mami ta kira ta a waya Antur Maisa, ta nemi sanin dalilin da ya sa Khalid yake neman ta. Ƙarshe dai maman ta sanar mata cewar ta shirya, ya sa direban su ya zo ya ɗauke ta. Hankalin Kurfi ya tashi, ta tsine wa Taslim ya fa a ƙirga. Sai a sannan ne ma Antur Maisa ke jin abin da ya faru. Hai kuwa ta yi salati ta ƙara da hailala. Faɗa kuwa kamar ta ari baki haka ta yi musu. Duka ne kawai basu sha a hannunta ba. To dai ita ma Taslim ɗin ta ce muddin mahaifinta ya shigo to fa a kunnensa. Da wannan Kurfi ta bi direbansa suka wuce. Rana ta farko kenan da Abba ya kai hannu jikinta bayan Khalid ya faɗa masa. Faɗar ma ba da niyya ba. Khalid ɗin ya rutsa ta a farfajiyar gidan ne, Abba ya zo wucewa ya shiga tambaya. A nan ne har Abban ya mare ta. Sosai ya buɗe mata wuta. Kallo kawai ta bi Khalid da shi cike da ɓacin rai, kafin ta ja akwatinta ta ƙara gaba. Da kyar ta samu iyayen suka bar fushi da ita. A ƙarshe suka yi mata nasiha mai ratsa jiki, gami da nusar da ita gangancin da ke cikin bin saurayi a fita yawo. Wannan ya sa jikinta ya sanyi, musamman da mami ta bata labarin wata 'yar makwabtarsu da aka lalata a rayuwa sanadiyar haka. Nan ta gano cewar ba wayewa ba ne bin samari fita yawo, ba kuma hanya bace mai bullewa. Daga nan ta ɗaukar wa iyayenta alƙawarin ba za ta ƙara ba. Shi kuwa Khalid ta kwana biyu tana fushi da shi kafin ta manta komai ta watsar. Sai bayan sallah da sati 2 sannan su Zina suka dawo daga Kaduna, suka ci gaba da zuwa Islamiyya da kuma zaman jiran result. Alhamdulillah, sun samu JAMB ɗinsu ta yi kyau kamar yadda ya kamata. A kwana a tashi, cikin mami na ƙara girma yayin da shakuwa ke ƙara shiga tsakaninta da ‘yarta. Kusan ma fiye da baya, tunda yanzu Islamiyya kawai suke zuwa banda boko. Dr. Arfa ta ba mami shawarar yawan motsa jiki, hakan ya sa duk bayan sallar isha suke ɗan tattaka ita da ‘yan rakiyarta, wato Zinat da Kurfi. Wata ran har su Munira sukan bi su idan sun so yawo. Yau dai ‘yan tafiya daga mami ne sai Kurfi. Zinat na fama da mura, hakan ya sa mami ta hana ta fita, ta ce ta zauna a gida ta huta. Sun fito farfajiyar gidan suka yi kicibis da shi, yana tsaye jikin mota sanye da t-shirt maroon da wando dark. Waya yake, na haka Kurfi ta soma roƙon Allah a ƙasa ranta don su samu su wuce ba tare da ya tanka musu ba. Sai dai addu'ar ta bata ci ba, don kuwa katse kiran ya nufo inda suke. Bayan ya gaisa da mami, ita ma Kurfi ta gaishe shi. Bai ko amsa ba yake tambayar mami ina zuwa. Da murmushi ta amsa, "Nan za mu ɗan zaga na motsa jiki." Ya dube ta, duta bi ta rame, sai tilin ciki. Sai kawai ta bashi tausayi. "Mu je na muku rakiya. Ai da ka bar shi, kada mu katse maka hanzari. Ba nisa za mu yi ba, saboda garin akwai hadari." Murmushi ya, "Ba komai, mu je kawai." Daga nan suka jera suka fita daga gidan. Kurfi koji take kamar ta juya ta koma. Akan me zai bi su? Ta san kawai don ya katse musu hira ne kuma katse mata nishaɗinta. Don ko ba komai garin ana iska mai daɗi, banda alamun hadari da ya soma bayyana, don kuwa ana ta walƙiya. Suna ta hira da mami ita dai nata kunne har suka iso kusa da wani shago. Dama ta kullo ɗan canjinta, don akwai wani biskit da suke siya mai shegen daɗi. Ta dubi mami, "Mami na zan siyo abu yanzu zan biyo ku." Suka dube ta, "Yi sauri to," cewar mami.
Ya kuwa da saurinta ta nufi shagon. Mami da ke binta da ido ta yi murmushi. Khalid, na'am, wata alfarma nake so ka yi min. Jan haka ya sa shi nutsuwa. Suna tafe yana dubanta. Kamar ta mai mami? Amanar Laila. Sai da ya ji faduwar gaba, ya ɗan girgiza kai na rashin fahimta. Ban gane ba mami. Ta ji idanunta sun cika da ƙwalla. Ban sani ba, ban san me ƙaddara ta ɓoye a lamarina ba. Ban kuma san inda zan tsaya ba. Kawai dai ina ji a jikina mafarkin da nake mai yiwuwa shi zai tabbata. Roƙona ɗaya shine ka riƙe min amanar Laila. Ban san me zai faru da rayuwarta a bayana ba. Ni dai na san komai muƙaddari ne daga Allah. Ka ɗauke ta kamar ciki ɗaya kuka fito Khalid. Ba ni da ɗa namiji, amma kai ina maka kallon ɗana. Ina kyautata zato a kanka. Na tabbatar ko da duniya za su bar Laila. Na tabbatar kai ba za ka juya mata baya ba. Ka riƙe min ita irin riƙon da za ka yi wa ƙanwarka Munira da kuma ƙaninka Aliyu. Kana ƙoƙari wajen tsawatar mata akan duk abin da kaga ta yi ba daidai ba. Na san ko babu raina ba za ka fasa abin da ka saba yi ba. Idanunsa suka kaɗa, ya tsinci kansa cikin wani irin yanayi. Mutuwar Sumayya ce ta faɗo a ransa, sai ya ji kamar maganganun mami shi ma sallama take masa da ban kwana. Mami no, please ki bar irin wannan maganar. Wallahi ji nake kamar kina ban kwana da duniya ne. Ina jin kamar za mu kwanta mu farka babu ke a duniya. Mami, Laila ƙanwata ce, ina ƙaunata domin Allah, kuma na yi miki alƙawarin ba zan taɓa bari wani abin cutarwa ya taɓa ta ba. Mami ta share hawaye, sannan ta yi murmushi mai haɗe da ‘yar dariyar farin ciki. Ta riƙo hannunsa. Na gode sosai ɗana, Allah ya maka albarka. Kar ka damu, dole ne kowane ɗan adam ya dinga tunawa da mutuwa. Ta ya zan mutu ban ga aurenka ba kuma ban ga na Lailata ba? Insha Allahu burina zai cika akan idanuna. Kunya magana ta yasa shi sun koyar da kai yana murmushi. Oni, Allah ya shirya min Laila. Faɗa haka ya sanya shi ɗaga kai yana kallon inda Kurfi take. Tana tafa tana ƙirga canjinta, ga leda ta baka cike da biskit. Ko kallon gabanta ba ta yi sosai. Sai ta bashi dariya, ya murmusa har zuciyarsa. Sai da mami ta kira sunanta sannan ta ɗago kanta. Bai ta samta mance tare ma suke da mugu. Sai da ta gan shi ta tuna, ba shiri ta mai da canjin cikin leda ta hau takowa da ɗan saurinta. Yayin da iska ke ƙoƙarin yaye mata gyalanta. Ai kuwa ba ta yi aune ba gyalana ta yi gefe. Ga kan babu ko ɗan kwali. Takaici ya kama yaya Khalid. Ga gefe wasu dandazon samari ne suna ƙare mata kallo. Ganin ɗaya a cikinsu na shirin tashi ya miƙa mata gyala, ya sa ya saurin zuwa ya kama gyala ya miƙa mata a fusace. Ta karɓa jiki na rawa ta rufe kan. Ba hana kiyawo ba ɗan kwali ba? Ya faɗi ƙasa-ƙasa. Ta dubi ƙwayar idanunsa. Ganinsa a ranai sanya ta ɗauke nata da sauri, ta rufe kan. Suka jera har inda mami ke tsaye tana kallon su. Ta kalli wancan ta kalli wannan, haka ta dinga yi har suka ƙarasu. Murmushi tai. Ƙanwata ka ba ta jin magana sai addu'a ai. Sai a sannan ya murmusa bai ce uffan ba. A haka har suka isa gida. Hira sai dai tsakanin mami da yaya Khalid. Kafin su ƙarasa kuwa an soma yayyafi. Allah ya taimake su sai da suka shiga har ɓangaren su sannan aka tsuge. Mami na shiga watan haihuwarta ta bar zuwa kowace sabga ta dangi, ta bar wasu hajiya, ko yaushe tana gida. Ranar Alhamis mami na saman da duma tana sallah a falo tare da Kurfi. Kurfin na zaune ta tankwashe kafafuwa riƙe da wayarta tana kallon wani Indian series a YouTube da ya wuce ta. Bata samu ta gani ba a tashar Star Life. A gefenta wani haɗaɗɗen abinci ne da Anti Bara'atu ta aiko mamun. Tana yi tana ci. Mami har ta gaji da korafin kallon da ta sabarwa kanta da shi tun bayan kammala jarabawarsu. Laila, tashi ki raka ni sashen Hajja. Ba musu kuwa ta miƙe ta tsaye da kallon. To mami na, bari na mai da wayar nan kada wancan ɗan gaban goshin naki ya gani ya ƙwace. Mami ta marmasa maimakon faɗan da ta saba yi idan ta kushe yaya Khalid. Sai na faɗa masa kuwa. Ta zara ɗan ƙaramin hijabin ta iyaka ka faɗa akan doguwar riga a tamfar da ke jikinta. Ta ƙarasa ga mamun tana faɗin ta yi haƙuri ta bari. An ƙi a yi haƙurin. Ta marairaice gami da kai kunnen ta saitin cikin mamun. Lil, kana jin mamun mu ko? Ka ce ta yi haƙuri. Mamun ta ture ta tana dariya, ita ma ta shiga taya ta. Suka jera, mami na riƙe da hannunta suna tafa suna hira kamar ba sa son tafiyar. Laila ta Majnun, yanzu ke ba fatan ki yi aure sai karatu dai? Kurfi ta narkar da fuska. Eh mana mami na, kin ga ai ba wanda nake kulawa yanzu. Ni ko wancan Kamal ɗin ma na rage amsa wayarsa. Shi ma abin da ya sa muke tare, saboda ya ce min zai banni na ƙarasa karatu ne. Kuma shi yanzu ba gaggawa ma yake ba. Mami ta ɗan taɓe baki tana murmushi. Kuma da yake an ce miki lalle shi ne mijin naki ko? Ja haka ta ɗan dubi mamu, sai kuma kunyata a karo na farko ta kama ta. Dole ta sunkuya da kai. Mami ta kuma murmushi kafin ta dungure mata kai. Ja'ira, Wato yau kuma ni kike yi wa kunya. Dariya kawai tai, ya yi daidai da tawowar Aliyu. Fuska a ɗaure ya ƙaraso kamar zai bangaje mami ya wuce. Cike da ɓacin rai Kurfi ta ja tsaki. Banza kawai mara hankali. Mami ta girgiza mata kai. Ban hana ki ba, kar ki ƙara. Aliyu jininki ne, babu yadda zaki da shi.
Wai mami, me yasa ke komai sai ki ce haƙuri haƙuri? Can kashin da suke yi yayi yawa. Daga ke har Abba ban san irin zuciya da kuke da ita ba. Ba kwa tuna sharri sai alkhairi.
Tana magana ne a fusace. Ganin haka mami ta sauya hanya zuwa gadin, ganin har Kurfin ta soma hawayen bakin ciki. Allah ya taimaka ba kowa. Da haka suka zauna kujera ɗaya cikin kujerun da suke na zaman mutum biyu har zuwa uku ma. Shiru suka yi, ita tana hawaye yayin da ita kuma uwar ta yi shiru kawai tana kallonta, tana saka abubuwa da dama a ƙasa ranta. Allah sarki, a zamanin nan samun uwa irin ta Kurfi ya yi ƙaranci. Iyaye nawa ne za su juri wannan cin kashin saboda wani abu da bai kai ya kawo ba? Lallai Kurfi tana da aiki idan ya kasance aure tsakaninta da Khalid ya tabbata. Ba ga uwar mijin ba, ba ga 'yan uwansa ba. Ko ya za a ƙarƙe? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.